Subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ku ta haka ne kaɗai za ka dinga samun kyawun rahotannin namu da za.
Turƙashi abin al'ajabi da ban mamaki fa baya ƙarewa a duniya. In dai tabbas ma saurare kana da rai, ka taɓa ka ta ganin abin al'ajabi kenan. Masu saurare, a yau kuma kalar abin da muka zo muku da shi a wannan shirin namu na yau, labarin wata mata wadda wato dai ta haifi wani mutum mai kama da biri. Masu saurare, ku yi sannu a hankali domin ku ji wannan labari har ƙarshen sa. Wannan mata 'yar asalin ƙasar Najeriya a wannan jihar nan ta Benue Local Government a Juru. Masu saurare, amma kai tsaye kafin mu dangana ga wannan gwandana na rahoton nan, sama su ɗan ya kasance wannan shine fage na zango na farko da shirin na mai albarka, duk wani subscribe tare kuma na mana alamar ƙara sanarwa fa kamar haka. To madalla, yanzu kuma masu saurare ga cikin nan rahotannin. Wannan mata 'yar asalin ƙasar Najeriya, 'yar jihar Benue Local Government Oroto, masu saurare, ta haifi yaro mai kama da biri, ban al'ajabi. Masu saurare, wasu kuma rahotanni sun bayyana cewa tabbas kalar wa'annan mata irin su ne suke zuwa gurin bokaye, tsabagen wato dai shirka da Allah ne da kuma dai saɓawa hanyar Allah yake sa suke haifo kalar wa'annan ƴaƴaye. Masu saurare, amma kun sani cewa fa kowa iya da tashi ƙaddarar. Don masu saurare, in ba ku manta ba, dama fa a cikin rukunin musulunci akwai imani da ƙaddara khairihi wa sharri. Kuma sannan masu saurare, duk wani musulmi mumini ya yarda da wato dai ƙaddara mai kyau ko mara kyau. Amma masu saurare fa a ta wani ɓangaren tabbas masu saurare akwai laifin waɗanda suke zuwa gurin bokaye. Don masu saurare, Allah ne fa da kansa ya ce tabbas boka kafiri ne. Aya ce guda Kur'ani da aka jawo aka ce wato dai ai boka kafiri ne, kafiri kafiri arne tsindimemen arne ma kuwa. Masu saurare, kuma sannan ba ku manta ba, an bayyana cewa duk wanda ya je gurin boka to tabbas fa ba za fa a karɓi sallarsa ta kwana 40 ba. Masu saurare, yanzu dai bari mu koma ga wannan labarai na wannan yin baiwar Allah wadda a yanzu masu saurare ta haifi mutum mai kama da biri. Wannan masu saurare abin wato dai a jinjina, abin kuma masu saurare abin masu saurare a tausaya, masu saurare abin kuma ɗaya a yi lissafi a ga abin da ya wakana. Don masu saurare, kun sani cewa tabbas ba ko da yaushe halittu, domin fa wato dai shi Allah ba ruwansa. Allah ma fa da kansa yana cewa yazidu fil khalqi ma yasha'a. Wato dai masu saurare, a koyaushe Allah yana wato dai ƙara cancanza mutane halitta. Masu saurare, in ba ku manta ba fa dama shi ɗan adam baya wato dai ba a fa gama cika mai halitta har sai ya mutu ya koma ga ubangijinsa. To masu saurare, dai ma dai kuma menene, masu saurare, Allah ya sa mu dace. Allah kuma masu saurare ya ƙara ba mu iko, masu saurare, sannan Allah ya ƙara tsarkake zuciyarmu tare kuma da masu saurare da mana da zuciyarmu akan addinin musulunci. Masu saurare, mu huta lafiya. Allah ya sa mu cika ɗauki imani. Amin summa amin. Allah kyauta.